Daga inda kake kallon wannan shiri shine 77%. Idan kun kasance matasa kuma 'yan Afirka, wannan shiri naku ne. Sunana Michael Oti, kuma ni ne direban naku na yau. Shirin namu na yau mai zaburar da mutane ne a duk faɗin Afirka wanda suka bunƙasa fannoni da dama, watakila ba su zama likitoci ba ko kuma lauya ko kuma ayyukan injiniya. Ga abin da yake tafi. Muna da haɗuwa ta musamman tare da makaɗin Afirka wato Omah Lay. Jaruma a duniya Marina Correa ta nuna mana yadda ake taka rawa akan takalmi mai taya. Sannan kuma mun gano tuddai da ƙwararruka daban-daban a birnin Lesotho wato Maseru. Akwai sautin da yake fitowa daga yammacin Afirka wanda yake mamaye duniya a halin yanzu. Salon kiɗan Afirka yana kan gaba wajen jerin waƙoƙi kamar irin I won't comfort myself, I can't, I fall for you down flat, I fall for you down flat, oh, oh, da kuma Love Nwantiti. Mun fara shirin namu ne ɗaya daga cikin yariman mawaƙan Afirka wato Omah Lay. Kiɗan nasa ya ƙunshi salo daban-daban, sai dai a koyaushe a kai kiɗan gangar Afirka daga baya-baya. Wataƙila kun taɓa jin waƙarsa, sai dai anya kuwa kun san mutumin? Abokiyar aiki na Alexandria Williams ta gamu da shi a yayin da yake rangadi a nan Jamus. Ga shi nan kuma.
Eh, yaya dai Jamus, ni ne Omah Lay kuma gani a nan DW 77% a gidan matasan Afirka.
Omah Lay mawaƙi ne wanda kasancewarsa yana buƙatar kulawarku. Ya shahara ne bayan wata waƙarsa ɗaya tilo wato Bad Influence, wadda ta mamaye kafofin sada zumunta. Tun wancan lokacin ne yake zazzago waƙoƙi kamar su Lolo, Godly and Understanding. Suna jujjuyawa tsakanin Afrobeat da pop da kuma R&B. Dan asalin Port Harcourt ɗin ya kuma yi magana game da matsalolin da ke damun matasan Najeriya kamar cin zarafin da 'yan sanda ke yi da kuma zanga-zangar EndSARS da ta mamaye ƙasar a shekarar 2020. Shirin 77% ya kama Omah Lay a bayan fage a yawon rangadin da yake yi shi kadai domin tattaunawa da shi game da fasaharsa da makomarsa a matsayinsa na tauraro da ke tasowa.
Ya kake ji a ranka ganin cewa ka fito daga Port Harcourt zuwa Lagos, yanzu kuma ka iso Jamus domin yin wasan da dubbin mutane suka karɓe ka?
Ina cike da farin ciki. Mutanen Jamus a gaskiya mutane ne masu ƙauna kuma suna nuna min ƙauna a koyaushe akan dandamali, kamar wasan da na gudanar daren jiya a Hamburg ya yi daɗi sosai. Mutanen sun bani mamaki, haka kuma a daren yau. Albarka ce kasancewa cikin baƙin mutane da suke ƙoƙarin su sayar da waƙar ɗan Afirka a duniya. Ina nufin mutane sun yi a baya, amma ni gabaki ɗaya sabon abu ne a zamanina. Kuma na ji daɗi sosai kasancewa cikin zaɓaɓɓun mutanen da a zahiri za su sayar da waƙoƙi a Afirka da duniya gabaki ɗaya. Ina nufin ina cikin Jamus kuma kusan mutane 2,000 ne suke rera waƙoƙina. A gaskiya na samu albarka, ina godiya.
Amma me yasa sa'anninka suke yin abu na daban waɗanda suka gabata kenan? Shin me kake ji kana yi wanda ya bambanta?
Eh, ina ji da kamar ba zan kasance a nan ba saboda waɗanda suka wuce ni kamar su Burna, Wizzy, Davido da kuma Olamide. A gaskiya suna ɗaya daga cikin dalilai domin su ne sanadiyar zuwa na inda nake a yanzu. Kuma a haka nake yi, ni ba ni da tabbacin wani abu da a gaskiya nake yi daban. Sai dai ina yin abuna ne kuma a haka nake.
Amma baya da kasancewar ka mawaƙi sannan kuma mai hazaƙa, ka kuma kasance matashi ɗan Najeriya. To, me za ka iya cewa game da halin da matasan Najeriya suke ciki a yanzu?
Eh, gaskiya matasan Najeriya suna da ƙarfin gaske. A duk inda ka je sai ka ga 'yan Najeriya, kamar yadda na je Australia akwai gidan abincin 'yan Najeriya da ake sayar da abinci mai nisan awa 20 na tafiyar jirgin sama daga Najeriya. Kuma za ki ga kowa da kowa, bambancin al'adu, bambancin ƙasashe, bambancin nahiyoyi, mutane daban-daban suna shigowa cin abincin 'yan Najeriya. Wannan matasan Najeriya ne suke yi. Haka nake nima ko? Gani a Jamus ina neman kuɗi. Matasan Najeriya kenan, kuma ina matuƙar alfahari kasancewa ta ɗan Najeriya 100%.
Ka yi haɗin gwiwa da Justin Bieber, yanzu kuma ga ka a nan Jamus. Me a gabanka a matsayinka na mawaƙi?
A koyaushe ina samun magoya bayana kamar 10,000 a Instagram, amma idan na sami 10,000 nan gaba miliyan nake so na samu. Idan na samu miliyan nan gaba miliyan 2 ko 3 nake so na samu zuwa miliyan 100. Don haka kamar na ja layi ne game da abin da nake so, ba zan taɓa cewa ga abin da nake so ba. Tabbas ina da buri mai yawa, amma ban yarda da irin wannan ba saboda a kowane lokaci idan ka sami wanda kake so ya fi wancan sai ka shiga sansa. Haka ɗabi'ar ɗan adam take gaba ɗaya. Ina Son abin da nake yi sosai, kuma a gaskiya ya kai ni gurare sosai. Zan ci gaba da tafiya kawai har sai na kai ga makura, shikenan kawai.
Wani lokaci ne mai mahimmanci a tafiyarka a matsayinka na mawaƙi inda komai yake tafiya kuma kana ji kamar ina yin abin da ya dace kuma ina son na ci gaba da tafiya?
Na kasance a jami'a kusan rabin shekara, daga nan ne na daina kawai saboda ya kasance mun zaɓi mai wahala, saboda kamar a wannan lokacin ina koyon harkar waƙoƙi, sannan kuma ina son kuɗi da zan yi karatu sosai. Ina son lokacin yin waƙa, kuma haka kawai ina matuƙar son harkar waƙoƙi sosai. Zan iya haƙura da makaranta akan harkar waƙa. Saboda haka sai na ji a raina kamar watakila zan iya komawa wani lokacin. Amma lokacin da na yi zurfi sosai a harkar waƙa, sai na ji ba zan iya komawa makaranta ba kwata-kwata. A wani lokacin sai nake ji kamar na yi kuskuren zaɓe. Na fara yin kiɗan da nake so, mutane suna ta yabo. Ina rubuta wa mutane da dama waƙoƙi kuma mutane sun kasa yarda cewa ni ne. Haka na ci gaba da yi har sai da na tsinci kaina a Jamus yanzu haka. Yanzu gani nan ana wannan tattaunawar a halin yanzu.
Wato lokacin da nake a can guri ina kallon ka akan dandamali, sai wata yarinya ta jiyo ta kalle ni tana cewa kalli yadda yake da ƙarfi sosai akan dandamalin nan. To taya kake sarrafa irin wannan ƙarfin?
Yin waƙa cikin mutane suna sauraro na da bibiyar waƙa tawa a kalma bayan kalma suna taka rawa cike da farin ciki. Wannan ne yake ƙara min ƙarfin gwiwa sosai. Ina jin daɗin wannan abin da yake ƙara min ƙarfin gwiwa sosai kenan. Da gajiyar tafiya daga gari zuwa wani gari kamar kowanne dare. Amma duk lokacin da na hau kan dandamali sai na ji sabon wani ƙarfin gwiwa, kuma kawai dai ban san ya ake abin yake faruwa ba. Amma duk lokacin da na hau kan dandamali mutane suna ƙaunata sosai. Kuma ba abin da gangar jikina zai iya yi illa na nuna musu ƙauna nima. Iyaka kenan.
Wannan shirin DW 77% tare da Omah Lay bayan wasan da ya gudanar a nan birnin Köln, Jamus. Gare ku abokan aikina da ke ɗakin shirye-shirye.
Muna godiya Alexandria, ina ƙaunar wannan waƙa ta Omah Lay, amma waƙarsa ta yi daɗi sosai. Amma wadda ta fi ƙaunarsa sosai ita ce matar da muke gab da haɗuwa da ita. Mawaƙiya Lisa Mbuohe, wadda aka fi sani da Little Lisa, ta yi waƙoƙinta tana shekara 10 da haihuwa. Ka ji abu mamaki. Amma an fi saninta wajen cakuɗa fitattun waƙoƙinta gaba ɗaya da bidiyoyin waƙoƙin a kafafen sada zumunta. Mun tura wakiliyarmu ta Girls of Mute Angel, Omi Ogi, domin haɗuwa da Little Lisa.
Barkanku da jama'a, ni ce Angel Oyi Onungwe daga Lagos, Nigeria. A yau a cikin shirin Girls of Mood za mu gabatar muku da wata yarinya 'yar shekara 9 mai hazaƙa, wato Lisa Abube Enungwe, wanda aka fi sani da Little Lisa. Me yasa kika canza zubin waƙoƙinki da kika sake rerawa?
Na canja su ne saboda su sauƙi sosai ga ƙananan yara sa'annina su fahimta.
Me yasa kike rera waƙa da harshen Inyamuranci?
Ina rera waƙar Inyamuranci saboda ni cikakken Inyamura ce kuma shine makamin da zai raya harshe na.
Yaya kike ji idan mutane suka ji ki kina rera waƙa da Inyamuranci?
Mutane suna cewa kai, wannan abin da abin sha'awa yake. Ba su san cewa yarinyar nan Inyamura ba ce, kuma suna jin daɗin yanayin da suke so. Don haka, na tuna na taɓa rufawa Phyno baya a waƙarsa ta da ya yi.
Agụ adịghị eli agụ, ọ bụ mụ ka nwoke adịghị eme ọlụ, ka na full of ndị moto m ji asa ọrụ, bụ sọ maka ịga na-agụ agụ.
Ƙwarin gwiwarta yana burge ni ƙwarai da gaske, tana da matuƙar wayo. Na yi imani akan hakan kuma ina mata addu'ar Allah ya kai ta gaba.
Ita mace ba iyakacin kicin za ta ƙare ba. Suna iya yin abubuwa kamar rawa, waƙa, ko zama lauya, ko kuma wasan kwaikwayo da sauransu. Don haka, ina sake faɗa, a baiwa mata dama. Ina fatan kun fahimta.
Little Lisa ta sake wasu waƙoƙi kwaskwarima, ta sake musu kalmomi. Yanzu muna jiran ƙalubale na gaba don ganin ta a matsayin injiniya ko masaniyar kimiyya domin sake ƙirƙira da kuma canza yanayin da ke kewaye da ita. Daga nan Lagos, Nigeria, ni ce Angel Oyi Onungwe, ina ƙaunar ku.
Mun gode, Angel, sannan ina fatan alkhairi gare ki, Little Liza. Ina ganin zaki mamaye faɗin duniya. Akwai masana'antu da yawa a kusa wanda ba sai a maimaita wasu waƙoƙinsu ba. Mutum yana iya samun kuɗin shiga ta hanyar yanar gizo da tallace-tallace, da haka abin ya zarce abin sha'awa kawai. A cikin shafinmu na DW Facebook Africa, ƙaramar tauraruwa Little Liza tana samun ƙauna daga mutane da yawa, musamman a Najeriya. Erundo Victor tana cewa wannan 'yar ƙaramar yarinya burge ni kawai take yi. Tsantsar basira. Benaventure Ezinwa tana cewa sai kin kai ƙololuwa tawan, kin zama mai zaburar da 'yan shekaru 17, ni ma tana zaburar da ni. Miss Bira Moses tana cewa lalle wannan abu mamaki ne. Ina ƙaunar ki yarinya. Ina ƙaunar ki Lisa, haka kuma ina miƙa godiyata ga duk wanda suka aiko mana da saƙonni. Kuna iya kallon Girls of Mute a tashar mu ta YouTube DW.77%. Don samun nasara akan komai, kuna iya buƙatar masu ban sha'awa wanda suka taɓa yin abu a baya kuma shine zai ɗora ku akan hanya. A labarin da ke tafi, na kawo muku wata mai hawa allon takalmin taya, mai yin sihiri kuma sarauniya ta yin TikTok. Sun gaya mana waye zabar da su.
I really look up to a girl.
A gaskiya ni ina duba ne ga wata ƙungiyar wasan kwaikwayo da aka kira Fulin Kalo. Ina ganin saboda irin aiki tukuru da take yi akan layinta da kuma yadda take iya juyawa zuwa kowace irin siffa, wannan abu ne yana da ban mamaki kuma ya taimaka wajen kasancewa ta abin da nake a yanzu. Ina ƙoƙarin yin baya da abin da take yi, ina mayar da hankalina idan ina aikin labari na, haka kuma da yin bincike akan 'yan wasanni kafin na fita waje wasa ko kuma nawa wasan da zan fito da shi a yanzu. A ganina mutane na da muhimmanci su misalta da kuma bin abin da take yi, saboda zai iya gina ka a matsayin mutum, haka kuma ya mayar da kai ki zama ƙwararriya a naki ɓangaren na aiki a koda yaushe.
A matsayina na mai yin sihiri, kowane mai yin sihiri zai iya zaburarwa ga juna. A ganina, Dynamo, Chris Angel, wannan sun gawurta. Duk lokacin da na ga abin da suka yi, ni kaina duk da cewar na gawurta, ina ware lokacina na yi nazari a kansu domin na ga zan iya bin sawunsu. Dynamo yana ɗaya daga cikin manyan da ke zaburar da mu. Saboda haka da abin da yake yi shi nasa na daban ne. Ko da ka ga wasu masu sihirin suna yin sa, koyaushe shi nasa na daban ne, mai matsayi kuma aiki a nitse.
A halin yanzu zan iya cewa Melis Silva shi mahayin allon taya ne, ɗan Amurka wanda yake zaburar da ni saboda ya ƙware sosai a harkar hawa allon taya. A gaskiya kuma ina son salon hawan shi. Duk wani dabarunsa daga hawa allon taya ya samo shi. Kuma ina sa wannan cikin dabarun hawa allon taya na, ko da na rasa dabarar da zan yi, ba zan daina ba. Ina son na ƙoƙarta kuma ina son na iya dabarun domin ba na son na daina, ina son na ƙoƙarta kuma ina son na iya dabarun. Ba na son na daina ko kuma na daina ƙoƙarin yin dabaruna.
A ganina wannan ba wata wahala zai ba, ina ganin da zarar na ɗan motsa kamar haka. Wannan hasashe ne kawai na hawa allon taya, wannan ba zai kai ni ba. Dole sai na haɗa kai da Nixon, ba mamaki zai iya ɗora ni akan hanya. Sai dai mun yi magana akan yin dabaru akan allon taya, amma zai iya yin rawa kuwa? Rahotonmu na gaba a game da wanda zai iya yi ne. Marina Correa tana ɗaya daga cikin 'yan rawa akan allon taya na duniya, amma amfani da hikimarta da kuma nasarorinta wajen aika saƙon cewa baƙaƙen mata da 'yan mata za su iya yin komai ba tare da la'akari da cewa abin ya zama wani abin tunani a kai ba. Ta fito ne daga ƙaramin tsibirin Cape Verde.
Bari mu duba mu gani.
Marina Correa tana da salo. 'Yan shekaru 24 da haihuwa, 'yar Cape Verde ta kasance ɗaya daga cikin fitattun masu hawa allon taya a duniya. A shekarar 2020 ta yi nasarar cin gasar duniya ta ƙirar rawa allon taya, sannan kuma a shekarar 2021 ta zo ta biyu.
A shekarar 2020 na ci gasar kofin duniya wanda ya kamata a yi shi a Netherlands, amma saboda cutar corona sai a karke da yin shi a yanar gizo. Abokan hamayyata sun ƙunshi Rasha da kuma Brazil da Taiwan da kuma Polish.
Polonia.
Rawar kan allon taya yana cakuɗe ne da salon taka rawa da dabaru. Marina ta kamu da ƙaunar wasan ne bayan komawa ta Faransa tana ƙaramar yarinya. Shahararta a wasan ba nasara ta ce ita kaɗai ba, sai dai dukkanin nasara ce ga matan da take wakilta.
Wannan nasara ce ga mata baƙaƙen fata saboda a wannan wasan ba su da wakilci a kafafen yaɗa labarai, sai dai silima ko kuma bidiyo ko kuma tallace-tallace. Waɗanda aka saba a kodayaushe su ne a gurin. Saboda haka 'yan mata suke tunanin wannan wasan ba nasu ba ne. Ina matuƙar farin ciki saboda ni ce mace baƙar fata ta farko ta fara cin nasara a wannan gasar.
A kwanakin na aikin Marina yana ɗaukar ta yawo a faɗin duniya domin ɗaukar hotuna, tallace-tallace da kuma hawa lantaya. Amma tafiyar ba mai sauƙi ba ce.
Na fuskanci wariyar launin fata, tsangwama da kuma cin zarafi, duk na shige su duka, kuma na san yadda abin yake. A zatona yawancin mata duk sun riga sun fuskanci wannan wariyar a kowane irin yanayi da suke ciki.
Marina tana fatan yaɗa ƙaunar da take yi wa allon taya ga wasu. Duk da cewa rawan allon taya ba wasan motsa jiki ba ne Olympic, an laƙaba mata sunan jakadar Cape Verde ta shekarar 2024.
Daga jarumar da ke taka rawa tare da fama da shaci faɗi, bari mu haɗu da wata wadda take wuce wusu da gudu. Harmony Wanjiku ita ce mace ta farko da ta taɓa yin nasarar cin gasar Superbike na gabashin Afirka. An santa da yin gudu na kilomita 280 a sa'a ɗaya, wadda hakan ya zarta gudun jirgin ƙasar Kenya, wato Madaraka Express. Bari mu gana da wannan matar mai ban mamaki, mu gani idan za mu iya cin mata.
Harmony Wanjiku ta kasance aljanar gudu na gaske, ƙwararriyar 'yar tseren mashin na shekaru 5 da suka wuce. Tun kafin ta cimma wannan matsayi, a kodayaushe tana ƙaunar shan iska a mashin, amma sana'arta ta tseren ta samu asali ne daga ƙalubalantar abokan aikin da ke yi mata.
Cewa ya ke gwani tuƙin mashin ce, to me zai hana ba za ki fuskanci ƙalubalen kasancewa mace ta farko a filin tsere ba? Saboda haka kin san za ki iya hakan. Abu ne da ban mamaki da ya faru, na fara ni da ƙalubale, daga nan kuma sai na kamu da ƙaunarsa, zuwa yanzu abu ne mai kyau sosai.
Bin sha'awar ta ya biya ta. Cikin shekarar 2019, Harmony ta zama mace ta farko da ta yi nasarar lashe gasar tseren mashina na gabashin Afirka. Sannan ta zo ta biyu a shekarar 2019 a tseren mashina na Red Star Johannesburg a Afirka ta Kudu. Makamin sirrinta, murnar mahaifinta.
Tseren farko da ya taɓa gani na shine na shekarar 2019, kuma ina jin wannan ƙarfin gwiwa daga can har yanzu jina yake yana nan bu.
Harmony ta yi sa'ar samun albarkar iyayenta. Sai dai ita bata ba su zaɓi mai yawa ba.
Jaruma ce, tana cewa babu wanda zai dakatar da ni, idan na dawo gida sai ku ci gaba da raki kuna surutai, ba zan daina ba.
Harmony ta taimaka wajen rage yamaɗiɗin cewa tsere ba na mata ba ne ba, ko da yake wasu 'yan tseren sun gaya mata cewa bata dace da filin tsere ba. Bata bari wannan ya rage mata gudu ba.
Shaci faɗin nan yana nan, saboda kina gamuwa da mutane da suke son karya miki gwiwa. Amma kin san wani abu? Kambuna a koyaushe yana nan. Yana nan.
Tunda Harmony ta fara yin suna, mai horas da ita ya lura cewa an samu ƙarin mata a filin tsere.
Muna gani akai-akai a zahiri, kuma muna tunkara kaiwa kaso 30.
An fi sanin mashina da sunan boda bodas, wanda su ne hanyar sufuri a cikin Kenya. Duk da cewar har yanzu ba a saba ganin mata suna tuka mashina ba, da yawa yanzu suna jin daɗin 'yancin da boda-boda ya kawo musu. Ko da dai suna kutse tsakanin tarin ababen hawa ko kuma zirga-zirga akan tituna da manyan hanyoyi. Haka kuma Harmony tana dillancin mashina da kuma shirya kayan sawa na hawa ga duk wanda yake son bin kan hanya.
Samu masu tuka boda-boda, ko dai ka ɗauki boda, ko kana son mashin mai zaman kansa, ko na ma'aikatu, har na masu miƙa saƙonni, duk ina neman su. Ba da wasu mutane na musamman da nake nema a gaskiya.
Harmony tana ƙarfafawa masu burin hawa su fara da abin da suke da shi.
Lokacin da na fara, na fara ni kaɗai, ba ni da wata ƙungiya, ba ni da mai ɗaukar nauyi, ba ni da mashin ni kaɗai, babu abin da na sani illa dabarun tuƙi mai kyau, sai kawai na fuskanci ƙalubale da aka bani na zama mace ta farko a filin tsere.
Bayan rauni da ta samu a baya-bayan nan, Harmony ta dawo filin tsere, ta matsu, ta kuma karɓar horon cin nasarar wani kambun.
Lallai ta yi kyau. Harmony ta yi ƙoƙari. Jiri nake idan ina kallon tseren Harmony. Yanzu Muna buƙatar mu nutsu kuma a ina hakan zai iya yiwa. Eh to, ina ganin a Maseru, babban birnin Lesotho wanda ke cikin wani kwari, amma a kewaye yake da tsaunuka kuma iskar gurin mai daɗi ce sosai. Me za ku ce game da Morena Sway? Kun shirya mana hakan?
Ni ne Morena Sway, marabanku da zuwa masarautar tsauni ta Lesotho. Ni zan kewaya da ku cikin kyakkyawan birnin Maseru.
An kafa garin a ƙarƙashin tsaunukan da ke Drakensberg ko kuma tsaunukan Maloti da ke Maseru. Ɗan ƙaramin babban birnin Lesotho, masarautar da ke kewaye da Afirka ta Kudu. Maseru nan ne filin wasan Morena Sway, wanda ya shura a shirin talabijin na nuna basira. Wannan birni shine yake baiwa Morena cikakken karsashin salon waƙoƙin Afirka. Amma kafin mu shiga cikin garin, Morena ya kai mu ga abin da yake ɗauke kewa a ƙasar, wato yawo.
Wannan tsaunin ana kiransa da Tuba Bisau, ana nufin tsaunin dare. A nan ne muke baiwa ƙasarmu kariya. Sarkinmu yana yaƙi a kan ƙasarmu, amma a daidai saman nan ya tsaya.
Shekaru 200 da suka wuce, Sarki Moshoeshoe ya kare masarautarsa daga masu mulkin mallaka da kuma makwabtan ƙasashe daga sansanin kan tsaunuka. Shahararren jarumi kuma jagoran ƙasa ya shahara wajen kyautata abokan gabansa da yi nasara a kansu. A ranar Moshoeshoe mutane suna hawa gurin kabarinsa domin kai gaisuwa. Habitisuwa Rodikilo ya yi imanin tarihin Moshoeshoe ya dace da da yanzu.
Kakanninmu sun yi yaƙi a kan ƙasar nan, kuma dole ne mu yi wasu abubuwan siyasa gyara nan da can. Shi yasa muke cewa bari mu ɗauki wannan ranar mu yi magana game da Moshoeshoe da kuma abin da ta gadar mana na sulhu.
A cikin waƙarsa, wasu lokutan Morena yana ɗaukar kansa ɗan Masoto, ɗan Moshoeshoe na tsoka da ruhi. Kamar shi, matasa da yawa a Lesotho sun zabura da labaran bajintar sarki da kuma mutuntakarsa. Bayan tsayuwar mu a Thaba Bosiu, Morena ya ɗauke mu zuwa wani gurin mai ban sha'awa a tsaunin Lion Rock don gamuwa da wata ƙawarsa.
A haka za ku ga mutanen Basotho suna sanye da barguna koyaushe, kin gani? Kuma mu ne mutanen da ke sanya bargunan nan. Kuma za mu je gurin mai ɗinkin yanzu da take zamanantar da mu a wannan ƙarni na 21. Demela!
Ka ne ka ƙaraso?
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kabelo Lichaba Mota Bank Taylor ce wadda take ƙaunar sanya sabon salon ɗinki a bargunan Lesotho na gargajiya. Mabambantan launukan da zane-zane suna nuna muhimmancin dangin Basotho da kuma zuriya. Mota Bank tana jin iyakance kayan a matsayin mayafi bai wadatar ba. Da haka take ɗinka su zuwa salo na zamani.
To, a nan muna da riguna na gargajiya waɗanda aka yi da bargon Basotho kamar yadda kuke gani.
Eh, na gani.
Ba ma son mu yi watsi da asalinmu a matsayinmu na matasan Lesotho. Don haka dole ne mu samar da hanyoyin da za mu iya shigar da Basotho cikin rawarmu ta hanyar yau da kullum, kamar zuwa aiki ko tafiya ko ina sanye da bargunanmu.
Tare da yawan al'umma sama da 330,000, Maseru shine birni mafi girma a Lesotho. Wasu lokutan cinkoso da hayaniya yana ɗan yin yawa a Morena. An yi sa'a babu ƙarancin manyan tsaunuka a kewaye da birnin. Kyakkyawan wuri don samun nutsuwa da basira. Saman tsaunin da Morena ya fi so yana kallon gidan da mahaifiyarsa inda ya girma.
Ina yawan kewar wannan wajen. A duk lokacin da na fita daga ƙasar nan ina matsuwa akan na ga na dawo nan wajen, kamar gurin da nake samun nutsuwa ne a gare ni inda ƙarfi na yake dawowa. Don haka yana da muhimmanci a gurina.
Rana tana faɗuwa, Morena ya gayyace mu zuwa kulob ɗin dare. Ya riga ya saba da rangadi a cikin Afirka ta Kudu da Botswana, amma babu abin da zai yi kama da samun goyon bayan abokanka. Tabbas wannan kulob ɗin a cikin wani kwari yake saboda bai kamata ka bugu kuma kawo tsaunuka ba, ko da cikin Maseru ne.
Ina son na kira da kuma zaburar da matasa a duk faɗin duniyar nan da su zo su ga masarautarmu da kuma tsaunuka, kyakkyawar ƙasarmu. Muna da ƙauna mai ban mamaki da haɗin kai da keɓantuwa, kuma za ku ganni idan kuka zo. Tabbas wannan abu zai faru.
Muna godiya Moreni da wannan rangadin. Ko menene basirarka ko sha'awarka, akwai matasa da yawa a duniya wanda suke rayuwa da burinsu. Ina fatan wannan shirin ya zaburar da ku kuma. Ku rubuto mana saƙo a shafinmu na Facebook, Instagram ko kuma YouTube. Ko kuma ku ajiye mana saƙon email a 77@dw.com. Ina son na sanya kuke ciki. Bari na bar ku da waƙar Omah Lay ta rangadin da ya yi kwana-kwanan nan a Jamus. Yana kiran wannan da suna Do Not Disturb. Wannan ita ce irin waƙar da za mu yi a ranar Asabar idan kana son hutawa. Sai mun sake haɗuwa da ku a karo na gaba. Mun gode da kallon mu.
Do not disturb my peace. I got a couple things I should need. I got a million things that I need. So do not disturb me, please. Oh, do not disturb my peace. I got a couple things.